الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan wa, salamun alaikum rahmatullah. Yau 20 ga watan Dalhijja, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi shekara 1444, saura kwana 10 ko 9 mu shiga sabuwar shekara. Allah ya sa muna daga ciki. Alkhairin da ke ƙarshen wannan shekara Allah ya lulluɓe mu da shi. Ibtila da ke cikin Allah ya kare mu da shi. Alkhairin cikin sabon shekara Allah ya azuta mu da shi. Ibtila da ke cikin Allah ya kare mu da shi. Gaskiyar magana, yan uwa, akwai alƙawarin da shi doctor ya mini. Wani abu ne na kwaɗayi nake bibiyansa. Ya aika mini daga bace zai je har gida zai kai mini. Wani abu ne da ake nan wasu kira sharba, wasu kira shirba, gashi nan dai. Sai ce zai min, na bi shi da waya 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 nake yi. Da zu da abin ya dan kwaɗan ya motsa, sai ce to sai na zo na same, dan na ce zan ɗauki iyalinsa ma tawa in kawo ci. A'a, ai shi ma ƙwararre na cikin wannan aiki din. To da na ji wayarsa ba ta yi, sai ce bari dai na biyo sawu. Ina zuwa kuma sai na ga taro. To yanzu kuma sai aka ce na yi magana. To tun da akwai shehinan malamai kusa da ni, kuma aka ce na yi magana, zai magana ta ɗan minti 1 ko 2. Na samu shehin malami, Malam Musa da Ali saka mata alkhairi. Na je na maganan ciko ciko. Na ji Malama Jamila tana maganan yadda mata suke kai da yaudara da sauransu. Kar ku daɗa, kar ku ɗage. Abin da yake ja wannan yaudara na ruɗin zamani abu guda ɗaya ne tak. Shi kuma abu guda ɗayan ya samu tushe tun daga cikin gida ne. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci mace da namiji, ya ce ya halitta ne mace namiji, ya ce la'allakum tazakkaruna. Kowane abu Allah halicce mace da namiji ne, kowane abu. Ko hannun nan na kin ga wannan daman shine namijin, wannan hagun shine macen. Dan aikin da dama zai yi, to na hagun ba zai ba, sai da irin sabon. To amma me yasa har mace da tana neman bar ta ci ko ta burge? Kar ki daɗa, kar ki rage, yin sanin wane ne wanda ya halicce ta. Idan ka san wanda ya halicce ka, za ka ga irin ni'imomin da ya maka. Sanin ni'imar Ubangiji kuma shine za ka na kallon me yake so, me baya so, me yake so, me baya so. Malam Musa da zaka da kai ɗazu ya wata magana, yake cewa Qur'ani ya ce mi kaza, ce mi kaza, ya ce mi kaza. Wallahi idan kin san wane ne ya halicce ki, to a cikin halitta taki ma za ki ga idan bai miki kaza ba, to ya wane kaza. Abin da wance ba ta da shi, ke kina da shi. Abin da wane ba shi da shi, ke kina da shi. Bambance wannan halittocin da ya yi, wallahi ya ajiye miki ne a matsayin wa'azi. Ke kuma sai ka ɗauke ni mai a matsayin abin bai yi ba, bari na yi. To duk abin da yake ce ke ce za ki jawo kanki don ki samu ɗaukaka, wallahi faɗuwa ne, ci ba ne. Ni'ima ne da Allah ya yi a matsayin na ɗan adam. A dukkan halittu ba wanda Allah ya fifita kamar ɗan adam a dukkan halittu. Shi kuma ɗan adam ɗin nan shine wanda Allah ya kyauta halittarsa. Hasan khalqin nan Allah shi ya wani halittar. Ki duba ki gani, wallahi ko da za ki na gani ba kwa gani ne kanta ni kan babba me yasa ya damu da wance ne, ga tunkun kuma kaza kaza, ke ce gani haka, amma wallahi shi yana ganin ta burge shi. To in kina tunanin Allah bai miki ba akan kaza, to ka rinka shiga jeji kenan. To amma da gida muka samu matsalan shine daga gida. Yau idan mutum ya taya da gidansa yana nuna wa 'ya'yansa wannan wanda halice ki shine Allah, Allah ya miki kaza, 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 to za ki gani kan cewa lalle ubangijin lalle ya kamata ni kuma in so abin da yake so na guji abin da baya so. Tun daga halittar ki yar uwa, a cikin mahaifiyarki ki duba irin gatan da Allah subhanahu wa ta'ala ya miki. Kina fadowa duniya, kina abin nan cinyar mamanki, gadanki, sai ya tanda miki ƙirjin abinci a cikin ƙirjin mahaifiyarki. Wala wannan tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da yake ciki duba da ka juya al'ada ya koma ga haka. To idan kika zo ki kan cewa Allah ya halicce ni guntuwa, ga wata doguwa, to ita kuma a lokacin doguwar ke a matsayinki na guntuwa akwai abin da aka bata, ita kuma dogon ba a bata ba. Allah ya halicce ni ka kaura, wannan kuma Siriya, kina shawar siriyanci, to ita akwai abin da aka wai Ubangiji ne fa yana so ne ya kallata ya ga bambancin halittar wance da wance, wance da wance, ya zama na kan cewa akwai aya. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la tulul albab.
Ba mai bambantan kan cewa wannan bambancin halittarsu daga Allah. Idan kin ga kan cewa yau baki da ƙirji, Allah miki hakan a cikin ilimin sa ya shina inda ya baki ƙirjin to a kwana ba zai iya samun ki. Idan ga kina cewa Allah baki da zama, ai abin zaman ki kaza kaza ne wata da shi a ilimin sa na shi Ubangiji ya san da zai baki wancan, to ke kina da matsala kaza, ko ta ɓangaren jinin ki ba zai iya ɗauka ba, ko ta ɓangaren zuciyar ki, shi ya fi sanin abin da yasa yake haka. To ni kuma na kallata na ga bambancin wance da wance da wance, ya zama kanta lalle akwai Allah. Sai mu koma me? Sai mu koma ga Allah. To rashin bibiyan ni'imar da Allah ya yi shi yasa ake kawar da dukkan abin da mutum da Allah ya masa yake ganin Allah bai masa ba. To ya kike so kuma Allah ya miki? Ya kike so ya miki? In ku kika haka ne, wai Hausa suke cewa wanda tsayin wata ba yi masa ba to ya hau ya gyara. To ke wannan abin da yake yi ya koma magana da malam da ayar da ya ja kan cewa shedan ne yake yuɗa kan cewa sai na sa sun canja halitta da ake kai. Saboda haka ƴan uwa, dama kamar yadda na ga muku ni kwaɗayi ne ebo ni, kuma na zo tarar abin ba a yi shi ba. Amma in ana son lalle ku koma, mu koma daidai, to mu koma mu yi bibiyan wane ne wanda ya halicce mu, kuma akan me ya halicce mu. To ba za mu na kushe abin da ya halicce mu ba, sai dai muna gode masa akan wannan ni'ima da ya mana, shine Allah subhanahu wataala. In Allah da Allah wata rana muka haɗu insha Allah sai mu magana kan irin wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi.